أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أكل من هذه الشجرة، من أكل من هذه الشجرة, wanda ya ci daga wannan itaciyar bishiyar, fala yaqrab masajidana yu'zina birihi thum, kada ya kusanci masallatanmu, zai cutar da mu da warin tafarnuwa. To shikenan, an ba mutum izini ya ci tafarnuwa, kare zo masallaci kenan ya sallah gida, ya sallah gida? A'a, ana tsawata masa ne saboda sallah a cikin jama'a dole ne, wajibi ne akan ka kaje kai sallah a cikin jama'a. To ya za a yi? Kaka ci tafarnuwa. In kuma ka ci lokaci kai, ka wanke bakinka, ka fesa turare, ka rage warin tafarnuwa, sai ka je masallaci kai sallah. Abin da ake nufi kenan. Ba an baka dama ba ne ka zauna ka ci tafarnuwa da gangan, sa'an nan ka ce to ai an ce kar na je masallaci, ka yi zaman ka gida, ka yi bacci, sa'an nan ka tashi ka yi sallah. A'a, za ka sha azaba, ka shiga laifi. Ya za ka yi? Kar ka ci tafarnuwa lokacin sallah. Lokacin da sallah da safe da bayan sallah asuba za ka yi cin tafarnuwa. Tsakanin sallah asuba da sallah azhar awa nawa? Za ka iya yin komai kafin lokacin mawarin ya tafi. Amma tsakanin lokaci dab da sallah azhar za ka ci abinci, ka ce ka ci tafarnuwa, to kai kuma aiki ya same ka kenan. Da zaran an kiran sallah sai ka nemi abin da za ka wanke bakinka, saboda an hana ka ka je da warin tafarnuwa a cikin masallaci. Ba hana ka zuwa masallacin ake so ba, abin da ake hana ka zuwa masallaci da warin tafarnuwa. An fahimta? To in ka ci, to ka wanke bakinka. In baka ci ba, lafiya lafiya, sai ka tafi. To haka ba tafarnuwa ba, albasa ce ko hamami ne, ɗoyi ne na jikin mutum, ko menene da menene, baki ɗaya